Masha Allah, masu sauraro, Mu'azu Musa Ibrahim ne dai yake tare da ku a wannan ɓangare na tattaunawa da baƙo ko baƙuwar da muke tare da ita ko kuma muke tare da shi, wanda kamar kullum a yau ma ɗin dai, ita ce ɗin dai, wato matashiyan nan da muka shafa tsawon makonni 3 muna tattaunawa da ita. To duba da Hausawa suna cewa rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau dai za mu shiga cikin mako na 4. Muna jin labarin wannan matashiya mai cike da alhini da jimami, kuma duba da yadda masu sauraro suke ci gaba da dakon jin labarin wannan matashiya. Bari na tafi kai tsaye ga wannan labari, wanda kuma a makon da ya gabata mun ji yadda wannan matashiya take ci gaba da bamu labarin yadda shiganta wannan aji ya tayar da sauran ɗalibai tsaye, ciki kuwa har da wata ɗaliba wanda ta ce tabbas ta fi ta ƙoƙari, amma rashin ƙarfin gwiwa ga wannan ɗaliba ya sa ba ta iya kataɓus. Al'amarin da ya sa zuwan wannan matashiya wannan aji ya tayar da sauran ɗalibai da kuma wannan matashiya tsaye, musamman a ɓangaren yin karatu. To a nan dai muka ja burki a makon da muka yi bankwana da shi, yanzu kuma za mu ɗora daga nan ɗin dai.
Dan malami zai zo, wala ta san abu ba za ta iya ɗaga hannu ta gaya malami ta san abu ko ta karanta ko ta waye, sai lokacin da na zo.
Ita wannan mai ƙoƙarin.
Eh, nake nuna mata cewa ki fa daina jin tsoro, kawai idan kin san abu ki ɗaga hannu. Sai ta noya ta dinga ni fa wallahi ba zan iya ba, sai na ɗaga hannu. In ya tabbatar malami ya ga an ɗaga hannu sai ya ce to ta ce, na ce a ita ce ta ɗaga, to fa dole sai ta tashi ta faɗi abin da kuma gashi ta sani, har a mata tafi malami yayi abin nan. To a haka dai muka dai abin nan, ni ma dai na nace mata to zo dan zaman mu ɗaya da ita komai tare, in bata san abu ba ta tambaye ni, in ban gane abu ba na tambaye ta. Dan kansa ajin mu ma wallahi ba a ka san wani lokacin sai a ce ai abin nan malami sai mu ce kar yayi note, ya dinga faɗa muna rubutawa. Sai yan aji dai su nuna gaskiya su ba su yadda da wannan tsarin ba dai, mu kuma mu fiffike mu ce wallahi kwande ya dinga faɗa muna rubutawa, ai sai ya fi. Sai ƙiuna mana ai ko nan gaba da secondary kuka tafi babu malamin da zai muku note, kawai zai dinga faɗa ne kuna rubuta. Sai muka nuna eh za mu dinga rubutawa, in ba mu gane ba dai sai ka dinga ganar da mu. Aka bar shi aka to za mu zo rubutun nan, idan ta rubuta ta ce min kin gani daidai na rubuta, in ce mata i, in ba daidai ta rubuta ba in ce mata ki cire abu kaza ki gyara kaza ba daidai bane, ni ma in ne ba daidai ba dai a haka. To ita kadai ce ta ci kaf ajin mu a cikin mu 100 da something, wallahi ita kaɗai ce ta ci. Lokacin da na je washi aka ce min ta ci, na kira ta ne mata murna sosai, na ce dan Allah ne ma ki min dai addu'a dai gobe dai zan je, ta ce min shikenan. Washe gari da na je muka zauna aka dama ba ba mu slip ɗin ba da nake ga maka ban ba da 500 ɗin nan ba. To bayan mun dawo kaga tunda an tafi wannan hutun na corona ba ta 500 za a karɓa ba, sai aka ba mu slip ɗin mu, aka kirawo sunan mu, aka na faɗi namba ta, aka bani takarda ta. Ina zuwa sai aka ce min kar in buɗe takarda sai na je bakin gate. Idan na ga good a sama na dawo, idan na ga good a tsakiya ko in kawai in zuya an tafi gida. Muna buɗe takarda sai na ga guci a tsakiya, kawai na tabbatar ban ci ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai na ji hawaye bakin ciki, ni dai kawai dai gaba ɗaya ni wani irin jikina ma ya ɗau wani ɗumi, ƙafata ta kama kakkarwa. Na ce yanzu duk karatun da nake nan ya tashi a banza. Sai na ce ko da yake ba a banza bane, tunda wasu ma sun fika ƙoƙari kuma ba su ci ba. Tunda an ce min jarrabawa sa'a ce dai shikenan, in wannan ne mafi alkhairi shikenan, amma bara na je gida diyan da dai ake ciki. Sai suka ce idan zaka biya to gobe ka zo makaranta ka kawo kuɗin, tunda sai suka gaya mana daga ranar da za a daina amsar kuɗin za a rufe, idan kuma ba za ka biya ba za ka yi maimaici ma to shikenan. To na koma gida, ina zuwa dama babanmu baya nan, baban mu ce, sai nake ce mata ga takardar mama ban ci ba. Sai take cewa ka san
Ban sani ba.
Kawai sai ta ce min to baki ci ba. Na ce mata i. Da farko ma ba ma ta karɓi takardar ba, ni ce dai nake ta ga dai na zauna na yi shiru tun da na zo ko hijabi na kawai na cire na ajiye na yi tagumi. Sai take cewa wai ke lafiya? Sai na ce mata mama fa ban ci ba. Sai ta ce min na ga dai ba ma alamun ma wai ko a taimaka min ko a wani abin nan ɗina.
Ko kuma a tausaya miki.
Yawwa, ko a tausaya min. Wallahi na ga ba wani abin nan, kawai na tashi na shiga ɗaki. Ni dai a ranar dai wallahi na daɗe ina kuka. In dai na yi shiru na fito na yi alwalata na yi sallah, wallahi dai ina ta roƙon Allah dai, to Allah ya ga zuciyata ga kuma burin da yake a cikin zuciyata. Nan ma dai na yi kuka sosai, in na tuna abin har yanzu sai na ji takaici. Gashi shi kansa babanmu bai tambaye ni wayya a jarraba wannan kaza kaza, wallahi ba abin da ya ce min akai.
To amma ke baki je ki gaya masa ba cewar baki ci ba?
Lokacin ma baya nan, na kirawo shi nake ce mishi ban ci ba, sai ya ce min to kawai. Kaga ai ba to ba alamun a taimako kuma me aka ce a makarantar kaza, saboda na san ma ba biya min zai ba. Sai ita kanwata to kuma a lokacin kaga lokacin bikin ta ya zo. Su dake ce min kin ga
Amma ita kanwarki da ta yi jarabawan kuma ta ci?
Kanwa dama ita ta ce min idan ni na ci sai in baki tawa, tunda ni kin ga biki na za a yi. Sai na ce mata to, ta ce in kin ci shikenan, in kuma a cikin mu dai duk wanda Allah ya sa ya ci, ni kin ga ma ko karatu ne ba zai banne shi mijin da za ta aura ya bata ta ci gaba da karatu ba, sai ni ki karɓi tawa. Sai na ce mata to shikenan, ita ma dai to bata ci ba.
Kusan shine ƙarshen karatun naki?
Shine ƙarshen karatu na, har yau ina kuka, ina baƙin ciki, dan a yanzu idan ko a yanzu shi yasa ni kawai ma dai.
To ki haƙuri. To amma misali wace shawara ce zaki ba wa su iyaye, domin akwai yara waɗanda zaki ga suna son abu, musamman abin da ya shafi karatu, ya zama suna ba su gudunmuwa da goyon baya na su ga sun tsaya musu sun yi wannan karatu. Wace shawara zaki ba irin iyaye haka?
To, da farko shawarar da zan ba iyaye shine idan ka ga ɗanka ya taso tun daga farko yana mai da hankali kuma yana da buri, yana da son yayi abu, musamman ta ɓangaren karatun nan, kar ka durƙusar da shi. Dan a nan ka gani durƙusar da ni, iyayena ne suka durƙusar da ni. Kar su durƙusar, kawai in suna da burin, suna da taimakon da za su yi kuma har suna da wadatar da za su yi wa ɗansu, to su taimaka masa, domin dama iyaye su ne dai gaba ɗaya ma abin nan ɗin ɗansu. Su taimaka kawai dai su
Su tsaya mashi ya karatu.
Yawwa, su tsaya su jajirce kamar yadda shi ma ɗan ya jajirce, ba ruwa ba zafi ba rana haka, ko ana ruwa wallahi sai na je makaranta, ko ya ɗauke ko ba uniform sai na je makaranta wallahi.
Amma misali ko kina kule-kule ne haka na samari sai suke ganin kamata yake aure?
Wallahi to gaskiya in ma kule-kulen samari ne gaskiya dai bana yi, sai dai ni dai idan na fita saurayi ya ganni a hanya wani lokacin za ko a yi exchanging number haka shikenan ai waya, amma ni so tari ma samarin wani zai kira ka a waya ya nuna maka ga manufarsa ko ku haɗu da shi a abin nan, amma kuma gaskiya baka nuna goyon baya akan abin da namiji yake buƙata. Sai dai ita kanta ita ƙanwata haka, to a lokacin ita kanta ma ita ta so ta taimake ni, ta ce min ki samu ko da rabin kuɗin ne ni zan biya miki rabi. Sai na ce mata yanzu ni ba zan samu, ai na zan samu rabi, ba zan ma samu ba. Ta ce ni ma ba da ban biki na ya zo, saboda gab da bikinta da abin nan ɗin da aka yi duk kusan lokaci ɗaya ne. Ta ce da na san yadda aka yi ko yaya ne na samu dai, ko baban ne ni sai in masa magana, ko rabin ne ya bayar sai mu san yadda za a ce mata ba komai.
Ke gaba ɗaya daga baya da kika yi tunani, kina ganin me ya janyo su ya zama iyayenki duk da son karatu da kike yi ba su tsaya sun goya miki baya ba? Me ya janyo haka a fahimta ki?
Gaskiya ba zan ce ba, tunda ai ba babu bace ba, tunda dai da farko dai babun ta shigo ciki. To kuma idan babu iyayenka ai kai ma za ka yi haƙuri. To kuma da Allah ya hore maimakon a ci gaba sai aka durƙushe gaba ɗaya, kuma sai aka daina komai sai ya tsaya.
Maimakon a ci gaba kamar yadda ita yayata da komai da yake mata, kaga sai gaba ɗaya daina kula ma komai, sai aka ƙyale mu dai mu yi, in mun yi kanmu, in ba mu ba kanmu. In wani abu ne sallah, ɗinki, wani abu, wallahi in ka yi wa kanka to, in baka yi wa kanka ba ma dai shikenan. Kullum har yanzu nan da nake gaya maka a haka ake. Haka batun abinci, har goben nan har yanzu da zan gaya maka ma wallahi batun abinci kullum wallahi ko kunu ne na ₦10 nake sha.
Da safe kenan?
Wallahi a yau ma a gobe ma abin da zai faru da ni kenan. ₦10 ce za a bani in je in siyo kunu. In na sha kunun nan wallahi sai na rana. Wani lokacin na ranan ma za a yi tazarce, wani lokacin aka yi tazarcen nan ba lalle a bani ba. Tunda yanzu ni kaɗai ce a gidanmu, ita ƙanwatawa an riga da an yi bikin.
Wato kina ganin kamar ke ce kike ɗaukar ɗawainiyan kanki?
Ni ce in ina da shi in wa kaina, idan bani da shi in haƙura, in abincin ne in an bani wani lokacin ba za a bani ba. Wani lokacin gashi akwai abincin da ka sani komai da komai, kuma akwai abin dafawa akwai. To wallahi ran nan ma da na shigo nake cewa mama ina abinci na, sai aka ce min wai ai kwaki ne idan zaki ci, to in ba zaki ci ba ki ga fa abincin fa ƙannena suna ci. To kuma an san bana cin kwaki. Kawai sai na tafi can ɗaki na ne kwanciya ta.
To amma irin wannan al'amari baya sa ki ki rinka tunanin ki bi wata hanya daban tunda dai ga yanayin da ke kike ciki?
Wallahi ina tunani. Gaskiya idan akwai lokacin ma da za ka yi yunƙuri kawai to me kawai ka bar gidanku, to kawai sai dai na yi haƙuri, ko kuma abin nan, ko in ne waya da ita ƴar uwata da ɗaya waccan yayar tawa muka haɗu dai, ko in muka je gidan ɗaya za mu haɗu, in gaya musu da halin da nake ciki. Su tare bani haƙuri su ce wallahi ki yi haƙuri, aure rufin asiri ne. Don mu ita kanta ƙanwatawa yanda take gaya min ta ce wallahi saboda gaskiya ita ma tana kuka kafin bikinta. Ce ki yi haƙuri don ni yanzu a halin da nake ciki ma gaskiya sai dai na gode wa Allah, wallahi kullum da ke nake kwana. Ce to ki ci gaba da min addu'a.
To amma ke baki taɓa tunani ki ga kin samu mahaifinki da mahaifiyarki dan ki ji ke wai shin me kika yi musu yasa kika tsinci kanki a wannan yanayi ba?
To ina ma zan gan shi bare ne hira da shi. Mahaifiyata dai ina zama da ita wani lokacin mai hira da ita, amma mahaifina ni dai gaskiya tun ban san kaina ba ina ga dai da zai ɗauke ni, amma ni dai tun da na san kaina ban taɓa zama da mahaifina mun yi wata hira ko abin nan. Sai dai in ya da baba sanda zuwa an zai fita a da lafiya, sai gaisuwa da za ta haɗa ni da shi da safe.
To dai kina ganin wannan al'amari kusan me kike buƙata wajen su al'umma da su miki?
Gaskiya ni yanzu abin da na fi buƙata a gurin al'umma shine ni kawai karatu. Karatu na ni kawai daga inda na tsaya na ɗora, tunda ni yanzu kwalafayin ɗin ban ci ba, kuma ba biya min za a yi ba. Kullum wallahi da abin da nake kwana da shi kenan. Kuma shi ma dai wanda ya ce yana so na yanzu har ya kawo kuɗi na za a abin nan, to shi ma dai ƙoƙari ake a karɓi kuɗin.
Kamar ya a karɓi kuɗin, misali ya kawo kuɗi kuma ana so a karɓa, kamar ya fasa kenan?
Eh, ya fasa mana, tunda mutumin da zai maka sharri ƙannan babana su dake ni, ta ce na yi mata kaza su dake ni su yi mun wannan tun ban san kaina ba take mun. To har yanzu kaga ya kasance ni kaɗai a gida, kuma duk gidanmu ɗaya. To yanzu ta kasance ni dai yanzu na san dai kana kallo na a matsayin mutum, amma shi idan ya zo guri na hira a siffan mage yake gani na.
Haka ya gaya miki shi saurayin naki? To mai sauraro, ka dai ji yadda wannan baiwar Allah ta shiga duba da irin wannan yanayi wanda za mu iya cewa tana buƙatar addu'a da fatan Allah Ubangiji ya yi mata wannan yanayi da take ciki. Bari za mu ɗora bayan ta ɗan dawo daga hayyacinta. To mai sauraro, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Shi wannan bawan Allah da kika ce kuna tare da shi, kin ce yana kallon ki a wani yanayi daban. Shi ne ya gaya miki cewar a wani yanayi yake kallon ki?
Eh to da farko shi ya je ya samu mahaifina sai ke gaya mushi ga yanayin da yake gani. To kuma daga baya har ma ya samu mahaifiyata yake cewa ai shi gaskiya da tun yana ɓaɓɓoyewa ma dai wani lokacin ba ma zai zo ba dai in ta kiran shi. To shi a shi abin da yake gani daban, wai yana gani na ina mashi siffan mage, ko kuma wani lokacin idan muka fito sai dinga gani na ma dai kamar dai namiji dai haka. Ko kuma in muna hirar dai haka wani lokacin zaka ga wani tsoho ne kullum in dai zai zo guri na zance sai ya zo ya ce a taimaka masa da saraka. Wani lokacin kuma mutumin sai ya ɗau shi saurayina sai ya ɗau kuɗi ya bashi sadaka, sai kawai ya kama min masifa.
Shi wa yake miki masifa?
Shi tsohon ni ban san shi ba. Akwai lokacin da muna biki ma ba ma a nan unguwar ba ne ba, can wani gari ne fa muka je biki. To shi sai saurayina sai yake cewa ai zai zo bikin. To bayan ya zo biki dai da yamma haka, ƴan mata dai an kowace dai tana ta zancanta haka a can gidan biki. To shi ma da ya zo dai muna hira sai ga wannan bawan Allah ya zo sai ke cewa a taimaka mishi da sadaka.
Shi wannan dattijo wajen da kuka je biki din kusa ne da unguwarku?
Ba kusa ba ma fa nan ba ne ba gaskiya.
Ba ma a nan garin ba ne?
Can fagon ba ne. Muka je Gombe sai gashi sai ke cewa a taimaka mai da sadaka. Sai ke ce mun kai baki gane wannan ba ne ba? Sai na yi dariya na ce mishi na gane shi mana. Sai ke cewa wannan tsohon nan ne fa. Sai na ce mishi shi ne. Sai ya bashi sadaka. Bayan ya bashi sadaka ya tafi sai ya aiko wani, sai ga wani yaro ya zo. Wayan ji wani tsoho a can ya ce ga kuɗin ku. Can to ni dai haka dai duk ranar har na da gida dai wannan bawan Allah yana zuwa. To sai ne ƙoƙari dai na gaya wa babanmu irin dai yanayin da dai halin da nake ciki irin haka. To ita kuma ya zamana dai ga abin da dai take ƙoƙarin yi min ita gaskiya ni dai ina zargi tunda ta fito gaba ɗaya ta nuna ba ta sona. Dan akwai lokacin ma da ba zan manta ba, na tashi da safe zani makaranta boko, sai ta karkashi ne dan gaskiya gidan ba miyar karkashi akai ba, ta kaɗa karkashinta da yake siminti ne haka sosai. To ka san a gida akwai inda ka fi saba hanyar da ka fi saba bi, sai na biyo ta. Na taho a magagi ina ta murza ido na zan yi alwala ne zo ne shirin makaranta, sai aka zo sai ta zubar da wannan ƙarƙashin. Tana zubar da karkashi ni kuma ban sani ba sai na taka. Ina takawa dai to Allah dai ya kiyaye dai ban karye ba, amma na ji ciwo. Ta zubar na taka.
Wato gida ɗaya kuke kenan da su?
Gida ɗaya nake har kakanmu ma. Kakanmu kuma da yake kaga irin da yake ni mace ce wacce ni a rayuwata gaskiya ina son tsafta. Saboda ni duk gurin ma idan ba tsafta ban fiye zama ba, ko ban san ki ba sai na gyara miki guri sannan. Zan je ɗakin kakanmu kullum ni nake mata gyaran ɗaki, gyaran gado. To sai ita mata baban sai take ta je ta samu babanmu sai take ce mata ai ga wancan can ta je tana ɗagawa yaya katifa, ta ne mata dai bincike a ɗaki. Sai baban mata ce ita ɗin ce za ta aikata haka? Ta ce min i. A'a, baban mata tana leƙa ta ga dai ta ga ina shara. Sai ta ce to ai babban mace take ɗaure min gindi duk ma abin da nake yi, kuma ba wani abu nake ba, ita kanta baban mu ba ni abu ta san ina yi ba. Sai ta je ta samu baban mu, ai wannan yarinyar yau ka kaza ta zage ni tai min kaza. To babanmu sai ya zaro irin kwadwaya haka ta TV ya zane ni. Wani lokacin baya nan ta gaya wa kannan babana su su da ke ni. Babanmu ta ga dai gaskiya hakan dai bai ta ce min kawai yanda za a yi ki tarkata ki koma gidan na koma dai gidan kakanmu da zama. To bayan na koma gidan
Kakarku ta wajen wa kenan? Ta wajen mahaifiyarki?
Eh, ta wajen mahaifiyata. Na koma can da zama, duk abin da nake so a can ana yi min. To ya zamana ana haka sai ta dai kamu da rashin lafiya. To sai zamana ma tun da duk ba kowa a gabanta sai ni kaɗai. Wani lokacin ni nake kula da kakar tamu, duk abin da kafin tana take buƙata ni nake mata. To ran nan muna zaune sai take ce min gabanta yana faɗuwa, in je nan baya wajen wani malamin karɓo mata maganin faɗuwa, ya mata rubutu na faduwar gaba.
Ina zuwa sai na ce mata ya ce min anjima in je in karɓa, sai ta ce min to. Sai ta ce min in dafa mata taliya haka. To kafin na dafa mata taliya sai na ga dai kamar dai ta kwanta. To kuma na zo ina ta tashin ta zan tambaye ta abu, na ga dai bata tashi ba. To ashe ma dai Allah ya mata rasuwa a lokacin.
A wannan lokaci?
Eh, ta mutu. To ni ban san mutuwa ba. Mutuwa dai ba mutuwa te ba, ni dai ina ta tashin ta dai na fito tsakar gida nake ce musu ina ta tashin yayi bata tashi ba. Sai mata gidan ta dai shiga. Tana shiga sai take ce min to ai Allah ya mata rasu. Lokacin dai ni ma kaina dai ban san na dai faɗi dai aka dai abin da dai za a yi, ya zama na sai na da gida da zama. Bayan na da gida da zama yanzu tunda ba a daɗe ba ma, kwata-kwata ma ba a yi wani wata ba. To a yanzu dai zancen da nake maka shi dai ya ce zai zo ya karɓi kuɗin shi, tunda dai su mutane dai ga yanda suna gani na a matsayin mutum, amma kaga shi ga sifar da yake gani na. Kuma gidanmu yanzu ba kowa, ni kaɗai sai da kani sai ƙannena.